San ana raɗe raɗin cewa Madugu Kwankwaso ya rubuta wasiƙa ga shugaban jam'iyyar APC domin ya lallaba ya shiga.
To.
To yanzu dai an waye gari ya rubuta wasiƙa ya ce dan Allah ba da shi ba.
To su shugabannin Najeriya an ka kiwata rago mai ai sai likita ya ce karkaci mai, karkaci jan nama, karkaci kitse, zuciyarka ta fara kumbura. Ko haka ne ko?
Ban gane me kake nufi ba.
Ka bari mana, ba tambaya kai ba. Idan kuma dare ka ji yunwa sai ka ce a ɗan yawan ɗan romo ɗan farfesu. Sai ka ci kayanka kai kwanciyar ka, ba ganin ka likita zai yi ba. Likita ba zai ganka ba, shi dai ya baka shawara. Abin da muke kallo, Kabiru, a taka a hankali. Inda za mu je za mu je ne, inda ba za mu iya zuwa ba Allah zai ƙarasa mana gurin. Duk wannan zantuka na shugabannin siyasar Najeriya, an ka zuba musu ido kurum, kansu suka sani, kansu suke wa, lokacin su suke.
Mai tabaran walda ya hango an riƙe dutse ana jiran ya ƙara so a fasa mai ido ko.
To wannan ai wani al'amari ne daban. Dama an ka je gari ka kashe musu yara, in za ka koma dole ka nemi hular kwano, Kabiru.
Ban gane ba.
Ba ni zan ce kai ni ma nainawa, ai kai da wayanka ni ma da na ko?
To.
Eh, in ka zo da yadda bara ka sai in kinki mota wani ma in shigo gari.
Alhaji Garba, kun dai hana wa Madugu shiga wannan jam'iyya ta ku.
A'a, ba ruwanmu. Ni da nake gayya ma nake cewa a to.
To ai ni ban ma ga amfanin dama ku buɗa mai shigo, mutumin da ya ce ko shi kansa idan ya ce a zaɓi APC ba za a yi ba, ta lalace ba a yayin ta.
A'a, ni fa Tinubu nake nema ƙuri'a a Najeriya. Ne Tinubu nake nema ƙuri'a. Zan yi gwamnan Kano ne?
To mutumin da ya ce ko shi idan ya ce a zaɓa ba za a zaɓe ta ba, menene amfanin a kawo shi cikin ta?
Idan abu ya yi muni jiya, kaga ai shi jaɓa warinta ne yake ja mata bakin jini ko da dogon baki. Shi ko kurege kaga yana da kyan gashi da yar bazarsa ta rawa. Lokacin da ka gansu su biyu ba ɗaya zaka zaɓa ba? Za ka ɗau jaɓa ne kana kallon kurege, Kabiru?
Na baba, na baba, duniya almara.
Hukumomin su waɗannan 'yan siyasa shugabanni na Najeriya, hukumomin su iya nasu ne. Amma su duk wanda zai yi siyasa dole ya zama yana da hali guda biyu. Na farko ya kwaci kansa, ya kwaci 'ya'yansa. Idan kuma ya ce ba zai kwaci kansa ba zai kwaci 'ya'yansa ba, kansa kawai zai kwata, to bayan ya kwaci kan nasa 'ya'yan za su dame shi, za su lalata masa abin da ya tara.
Garba Kore ya sake daga kokara ya kora bayanin cewa idan an ankara 'yan adawa tuni sun shiga dawa matsayin gawa, suna ta wani taron gaggawa alhali sun shuka ta yi kwafi, yanzu suna bi da noman tsimbiri, wanda ya kara da cewa muddin shugaba Tinubu yana numfashi da ran shi shine al'ummar ƙasa za su sake bawa amana domin sun gamsu da tsarin jagorancin nasa.
Kaji yanzu abin da ya faru, 'yan ta'adda 120 sun bakunci lahira ko?
To ai ciyawa ce kuna yankewa dai tana daɗa toho.
Ba komai, ai Ubangiji da ya halitta ya halitta tun lokacin annabawa da kangararru da gyararru, kuma ya faɗi yadda za a yi da su. Mu abin da muke kallo, mai girma shugaban ƙasa muna ƙara godiya da yadda ya baiwa sojojin mu dama.
Allah sa wannan nasara ba nasara ce ta takarda ba, tun da dai ba ku nuna su an gari a fili ba.
To ko da mu nuna ko ba mu nuna ba, ai ita jarida ga ta nan, kuma labarin nan duk da ake ɗauko shi jiya ba a ce da kai an gama ba ai ko?
Na sani ko fejin kuka siya aka buga muku.
Mu ba farin ciki muke an kashe 'yan ta'adda ba. Su mutanen Najeriya yawancinsu sun rabu kaso uku, wasu suna so a ƙarar da 'yan ta'adda gaba ɗaya, wasu suna so a sulhu da 'yan ta'adda, wasu kuma so suke ma gaba ɗaya fitina a neme ta a rasa. Mu ma koko da muke ai a nemi fitina na a rasa, ta damu kowa, ba ma son ta.
Matsalar tsaron nan na ɗaya daga cikin abin da kuka yi alkawarin cewa idan aka zaɓe ku za ku yi magani, gashi an lashe shekaru 2 an tafi ta uku amma shirwa yanzu.
Ai ba mu zauna ba, kullum ta Allah da abin da ake, ko dai ai sulhu. Yanzu kaga waɗannan da suka mutu ba sa son sulhu, wanda suke son sulhu kuma ana karɓar su ana yin sulhu, Kabiru.
Na'am.
Allah ya saka Malam Nuhu Ribadu da alkhairi, Allah ya saka Matawalle da Badar da alkhairi. Mai girma Kirasoba Musa, abin da kake ka ƙara kaimi. Duk wanda yace bai yarda da sulhu ba, a afka masa. Wanda yake son sulhu kuma a yi ma adalci, a yi ma abuwa. Allah mai jin kai ne, mai gafara ne. Kowa da irin kurakuransa, Kabiru, kowa yana da irin laifinsa. In aka je lahira sai ka rasa mai gaskiya, ka rasa mai laifi. Wannan al'amari ne da yake damun ɗan Najeriya mai hankali, ana kashe rayuka, ana zub da jina ne. Wallahi duk musulmin kirki baya son wannan abin da yake faruwa. Amma ka za ka yi tun da yaran nan Fulanin nan sun yarda da sulhu, wasu wanda bai yarda da sulhu ba, Kirasoba Musa ya afka masa.
'Yan Najeriya sai dai su yanke kansu shawara a ƙarshe su canza shugaban da suke ganin zai iya samar da tsaro.
Shugaban ne ya kawo shi da yake so ma ya kau da su, Tinubu ne ya kawo ta'addanci Najeriya.
Wai ai da kuka ce a baku dama za ku iya, kuma har yanzu an ga yamma nan ta taho, dare ya taho.
Ba mu kaɗai muka ce a bamu dama za mu iya ba. Ai da muke ƙarya arewa, Fulatani ya mulki Najeriya shekara 8 bai ƙarar da wannan ta'addancin ba. Shi da ya zo yake cewa.
Ku yi abin da ya kamata. Ya ɗau ministan tsaro ya bada shi a arewa, ya ɗau shugaban sojoji ya bada shi a arewa, minista guda biyu na tsaro a arewa, mai bada shawara a arewa, shugaban sanatoci da suke bada su Shehu Buba a arewa. Mu da muke arewa, mu aka ban mu da tsaron mu, mu yi abin da za mu iya. Duk wanda ya sake zargin Tinubu akan tsaro ya yaudar kansa, dai dan Najeriya ne.
Alhaji Garba.
A kauda ta'addanci, a gyara arewa, a gyara Najeriya. Kuma shugabanninmu na tsaro wasu Malam Nuhu Ribadu, ba za mu daina masa addu'a ba, suna abin da ya kamata, suna abin da ya kamata. Mu ba mu raina aikin da suke yi ba.
An ba da mota ba mai, ina za ta je?
Wa ya gaya maka ba mai? Karamin soja ma ya fito a Najeriya ya yaba Tinubu, ya ce da in aka tura mu sai a ce mu dawo, da ba mu da kayan aiki, bindigogin mu wasu ma gyara ne da walda a jikinsu, yanzu sababbi aka bamu, ga jirage nan sama da guda 60 an so, ana shirin kuma a kawo wasu ma wanda za su dinga zuwa suna fidda laifuka, suna gane laifuka, suna kama laifuka. Wannan abun, Kabiru, kar wanda ya sake zargin Tinubu. Tinubu dan arewa ne, garinsu ne, mu ne muke abin da
Amma dai arewa kana nufin ba Najeriya ba ce kenan?
Mu muka lalata arewa, mu za mu gyara arewa. Kuma shugabanninmu na arewa na tsaro, duk masu yi musu addu'a ta alkhairi, ga ta nan muna gani, tsaro yana tabbata, ana abin da ya kamata. Inda ba ka zuwa a mota da can, yanzu kana zuwa. Inda ba a noma, bana an yi noma.
Jiya jiyan nan a Zamfara masallata aka yi musu baka toyoyi, aka toye su fa.
Allah zai ba haƙin su. To ai ana yi ne suna yi, daman ai shaitan yana yi, Muhammadai suna yi ko? Mu abinda muke kallo, Kabiru.
Na'am.
Zargi ba mu daina na shugaban kasa. Shugaban kasa ba shi zai zo ya gyara mana
To idan kun gaji ku bada shawara a aje a bari a kawo wanda zai iya mana.
Su na baya da suka ƙi gajiya suka yi, ba gwara ma mu ne yanzu ba da ya zo yana iya ƙoƙarin sa, gahi nan tsaro yana kyau. Inda ba ka zuwa da kuwa kasuwa akwai wadda ba ta ci, yanzu wace kasuwa ce ba a ci, Kabiru?
Alhaji Garba, har yanzu in an shiga cikin barkono ana yin tari.
Har gobe ma aka shiga barkono za a yi tari. Ai shi barko to Tinubu da zai da shi barkono ne? Yadda Allah irama iya kuwa izo zali barkono haka yayi kowa, ba mai rage musu ƙarfi, ba mai kara musu ƙarfi. Amma ka sani abin da shugabanmu yake yi yanzu akan harkar tsaro, in ba mu yaba ba, ba za mu kushe masa ba. Ai kaga mutane suna ta surutai ga hinan. Mu mun ce a to inda aka tsaya a dora. Kuma duk masu addu'a, masu yin addu'a akan tsaro ya tabbata a Najeriya, ai sun fi marasa addu'a akan tsaro ya tabbata ya ci gaba a
Na ji wani masani na fadda ƙididdiga cewa idan aka auna abin da aka kashe a tsaron Najeriya, gaskiya asara ce ruwa-ruwanta.
To daman shi idan aka ce an yi haɗari, an san iya abin da ciwo zai ci ne, ba sai an dawo gida ba an warke? Ita asibiti, lokacin da aka ce ka yi haɗari, ka je asibiti ka kwanta gado, likita ya maka ɗinki, in gun ɗinki ne, in gun ɗori ne, an ɗora ka. So aka yau za ka warke? Ai shi lalura ita take zuwa lokaci guda, amma sauƙi sai a hankali ga mumunai.
Ai an ce wannan larurar ba kwa ba da maganin da ya kamata.
In ba ma bayarwa, Allah yana gani, in ma muna yi, Allah yana gani. Duk wanda ka sani a duniya, lokaci guda ake yin barna, amma gyara sai a hankali. Wannan abin da Tinubu yake, muna gode masa, muna gode sa Malam Nuhu Ribadu, Kirsofa Musa, ƙoƙarin da kuke, Allah ya saka muku da alkhairi.
Ka san ana raɗe raɗin cewa Madugu Kwankwaso ya rubuta wasiƙa ga shugaban jam'iyyar APC domin ya lallaɓa ya shiga.
To.
To yanzu dai an waye gari ya rubuta wasiƙa ya ce dan Allah ba da shi ba.
To su shugabannin Najeriya an ka kiwata rago imai, ai sai su ce eh, likita ya ce karkaci mai, karkaci naman jan nama, karkaci kitse, zuciyarka ta fara kumbura. Ko haka ne ko?
Ban gane me kake nufi ba.
Ka bari mana, ba tambaya kai ba. Idan kuma dare yayi ka ji yunwa, sai ka ce a ɗan yawan ɗan romo, ɗan farfesu, sai ka ci kayanka kai kwanciyar ka, ba ganin ka likita zai yi ba. Likita ba zai ganka ba, shi dai ya baka shawara. Abin da muke kallo, Kabiru, a taka a hankali. Inda za mu je, za mu je ne. Inda ba za mu iya zuwa ba, Allah zai ƙarasa mana gurin. Duk wannan zantuka na shugabannin siyasar Najeriya, an ka zuba musu ido kurum, kansu suka sani, kansu suke wa, lokacin su suke.
Mai tabaran walda ya hango an riƙe dutse ana jiran ya ƙara so a fasa mai ido ko?
To wannan ai wani al'amari ne daban. Dama an ka je gari ka kashe musu yara, in za ka koma dole ka nemi hular kwano, Kabiru.
Ban gane ba.
Ba ni zan ce kai ni ma nainawa, ai kai da wayanka, ni ma da na ko?
To.
Eh, in ka zo da yadda ba ka sai in kinki mota wani ma in shigo gari.
Alhaji Garba, kun dai hana wa Madugu shiga wannan jam'iyya ta ku.
A'a, ba ruwanmu. Ni da nake gayya ma nake cewa a to.
To ai ni ban ma ga amfanin dama ku buɗa mai shigo, mutumin da ya ce ko shi kansa idan ya ce a zaɓi APC ba za a yi ba, ta lalace ba a yayin ta.
A'a, ni fa Tinubu nake nema ƙuri'a a Najeriya.
Ne Tinubu nake nema ƙuri'a, zan yi gwamnan Kano ne?
To mutumin da ya ce ko shi idan ya ce a zaɓa ba za a zaɓe ta ba, menene amfanin a kawo shi cikin ta?
Idan abu ya yi muni jiya, kaga ai shi jaɓa warinta ne yake ja mata bakin jini ko da dogon baki. Shi ko kurege kaga yana da kyan gashi da yar bazarsa ta rawa. Lokacin da ka gansu su biyu ba ɗaya zaka zaɓa ba? Za ka ɗau jaɓa ne kana kallon kurege, Kabiru?
Na baba, na baba, duniya almara.
Hukumomin su waɗannan 'yan siyasa shugabanni na Najeriya, hukumomin su iya nasu ne. Amma su duk wanda zai yi siyasa dole ya zama yana da hali guda biyu. Na farko ya kwaci kansa, ya kwaci 'ya'yansa. Idan kuma ya ce ba zai kwaci kansa ba, zai kwaci 'ya'yansa ba, kansa kawai zai kwata, to bayan ya kwaci kan nasa 'ya'yan za su dame shi, su lalata masa abin da ya tara.
To ka gaya dai madugu da wanda kurakurai.
Ka huce guri Kabiru, kai ka san haka, ka bar shi wannan ya fi ka wayo.
To a nan kuma Sanata Kelvin Chukwu ya bar jam'iyyar Labour Party ya koma jam'iyyar APC.
Ai duk za su dawo, dukkan su wani mai hankali zai dawo. Nan ta wani ya gaya wa 'yan Najeriya bai san jam'iyyar APC ƙofa a buɗe take, Tinubu ma ya faɗa.
Amma dai bai kamata ku buɗe ƙofa a shigo da ɓarawo ba.
An yi babban ta to ɓarayi a Najeriya za ka tantance komai rariyar ka ka zazzage ka bar ɓarawo ya faɗa cikin kwanan ko kana so ko baka so.
Eh.
Yan Najeriya za ka ce ka baka san ɓarawo a Najeriya bayan ga su nan gari ya caɓe kowanne in ka bincika sai ka ga sunansa EFCC da ICPC, wanda ya zo ya kare kansa ya tafi, wanda ya zo bai zo ba ana neman sa.
Kamar da wa ka sani yanzu da sunansu?
Ni ban isa san adadin su ba, ka buɗe TikTok da wannan internet duk zaka gani ga sunan.
Duk ɗaya ₦100,000 ga mun 10 ga miliyan ɗinka a hannu dahir.
Wane yana zargin kaza, ina ka ga miliyan 10? To kai ma zaka je EFCC kenan. Kai ma eh, kai ma zaka dawo, taka za ta fito, ba ruwan Garba.
Ni Na baba, na baba, na baba.
Ko kuma ne kowa ya ba shi.
Kaji wai sanata ya faɗo APC, ana ƙoƙarin ADC ta zo ta kore ta, kaji yana ƙoƙarin ya ba eh.
To ADC ma tana ina? ADC ma tana ina? Ɗaya cikin uku, Kabiru. Ai wala wala kenan za a nan za a zare maka. A in kana jin in kana so a maka walƙiya da wala wala to tafi ADC, Allah ya kare mu.
To a nan kuma gwamna Uba Sani, wannan dai gwamnan na Kaduna.
Mutumin arziki.
Ya koka da fitowar karɓar rajista a jihar Kaduna, ce da Allah fito a ƙara ƙaimi.
Ba kokawa ba, kira yayi. Yana kira ga mutanen jihar Kaduna. Ita fa rijistar zaɓe wato yanci ce, wato takarda ce ta neman yanci. Ku fito ku zaɓa, ku fito ku karɓa, ku fito ku karɓa. Jama'a ku fito ku karɓi rijistar zaɓe a sabunta. Wannan ta ɓata ije isaki, wannan ibalaga yanzu da bai yi bai zai yi yanzu. Wannan aka yi magobara ta ƙone zai yi rijista. Mutane ku fito ku samu takardar yanci, ku kare kanku, ku fito ranar zaɓe, ku dangwala wa alkhairi, ku ƙyale sharri.
Alhaji Garba.
Eh?
Wataƙila dai ya ga duk 'ya'yan jam'iyyar ADC ne ke rajista da APC ba sa yin ta, ya yi tsammanin har yanzu ana tare da APC ya koka.
Kabiru, Uba Sani mai yake nema za a duniya?
A ƙara zaɓarsa.
Za a zaɓe shi a ya ma ci.
Aya tare da Malam Nasiru ‘yan Rufa'in, kana tsammanin sake koma kujera?
Kabiru, ba dan ma Allah ya rufa Uba Sani ba, in rufa ba zai fita daga APC ba, nan ne ma zai faɗi.
Ban gane ba.
To ai bakin jinin kare.
Eh.
A duk inda yake yana nan ko?
A'a.
Eh, kayi kiwo garke ne da tumakai da karnuka, kai dai musulmi ba za ka ci kare ba. To, shi kuma Allah ya taimaki Uba Sani, ba faɗa suka yi da wannan bawan Allah ba, ba rigima suka yi ba, aka hana shi minista ba, Uba Sani ne ya hana shi minista ba. Haka kurum ya je 'yan majalisa suka koro suka ce baka dace ba, kuma daga Kaduna nan, kuma laifinsa ne, 'yan jam'iyyar APC ya zo ya sake suka faɗa a zaɓe a Kaduna, 'yan jam'iyyar PDP 'yan majalisa suka fi 'yan jam'iyyar APC yawa. Ba shi sa ake cewa ku zaɓi jam'iyyar ku ba, da aka je majalisa a Kaduna duk 'yan jam'iyyar PDP ne. Dama haushinsa suke ji ya cuce su. Ya zalunce su a zaɓe, ya zalunce su a gidajensu. Suka ce ba za a yi minista ba, in ya dawo Abuja abin da ya a Kaduna shi zai yi a Najeriya, a kore shi.
Alhaji Garba, kai dai ka fito ka gaya mana gaskiya, kun san cewa in ya shigo cikin gwamnatin ku zai gaya muku gaskiya, ku ko ba kwa so.
Ina ruwan Uba Sani? Ina ruwan Uba Sani? Yanzu takunkumi aka sa masa aka ce kai.
A'a, wai a matakin ƙasa gwamnatin Tinubu.
To tun da ma ba minista yanzu ba, yanzu ne zai faɗi gaskiya, ai ci gaba da faɗa, wa ya hana shi magana? Wa ya hana shi? Minista ne dai ba za su baka ba, sun hana ka, sun kore ka, ka je kai abin da za ka yi, ina ruwan wani?